Tunkiya ko kashin akuya ko kashin saniya ko kashin taguwa, to duk wannan tsatsarka ne.
ما لم يتغير بالنجس.
Muddin dai bai zama yana cin najasa ba, amma idan ya zama dabbar an halatta cin namanta, amma kuma sai ya zama tana cin najasa, to wannan kashinta da bawalinta sun zama najasa.
ولبن غيرها تابع للحمه.
Nonon waninta, nonon wani dabbar da aka halatta cin namanta, to tabi'un mai bi ne li lahanihi ga naman, ga hukuncin naman. To fama ko ba shi ba ne, fama kuriha, oho, to fama haruma akluhu, to fama haruma aklu lahanihi, fama haruma akalu lahanihi, duk wata dabba da yake a ci namanta haramun ne, duk wata dabba da yake ya haramta a ci namanta, to nonon wannan dabbar ya zama najasa.
وما كره فلبنه نجس. كالخيل.
Kamar nonon godiya, nonon ta macen doki, to wannan nonon najasa ne saboda cin doki haramun ne.
والغراب.
Ko kuma alfadarai, nonon alfadara shi ma najasa ne.
والحمير.
Ko nonon jakuna, nonon jaka shi ma najasa ne.
وما كره أكل لحمه.
Dabbar da yake an karanta cin namanta ko amma ba haramun ba ne, kamar zakoki,
كالسبع. فلبنه مكروه.
to nonon wannan abin karhantawa ne, ba najasa ba ne amma karahiya ne a sha, kamar nonon kura ko nonon zakanya ko nonon damisa, to wannan karahiya ne amma ba najasa ba ne, don ya taɓa tufafi ko ya taɓa jiki a yi sallah da shi, ba lalle sai an wanke ba, ko da yake a wanke ɗin shi ya fi.
وميتة ما
Hakanan kuma a wajen shansa shi ma karahiya ne a sha nonon kura ko nonon zakanya ko nonon wato duk wata dabba wadda aka karhanta cin namanta amma ya zamo cin naman nata ba haramun ba ne, to shi ma shansa karahiya ne. To
وميتة ما لا له سائلة.
duk mushen abin da bai da jini nasa na kansa, bai da jini ba zace, kamar ƙuda, to shi ma ɗahiri ne.
كالزبائن. والنوم.
Ko kuma tururuwa ko kiyashi, duk mushensu ɗahiri ne ba najasa ba.
والدود.
Ko kuma tsutsa, matacciyar tsutsa ita ma ɗahira ce ba najasa ba, tunda ba ta da jini nata na kanta.
طاهرة.
Ya tsatsarka ne. Mushen mutum in ya zamo ransa ya fita daga gare shi sai jikin kawai ya zamo gawa, a najisatu, najasa ne a gairin anbiya, amma banda annabawa. Annabawa su wannan ko da bayan mutuwar su ɗahirai ne, jikin su ɗahiri ne. Amma wannan ƙaunin da malam ya kawo a nan ƙauli ne wanda yake ra'ifi. Zance mu'tamadi shine cewa mutum ko da ya mutu ɗahiri ne, mutum ko da ya mutu, ko da bayan mutuwarsa to ɗahiri ne a shi kansa, illa iyaka a sannan abin da ya fito daga gare shi sai ya zama najasa, ko da abin da da can aka yi hukunci da cewa tsarka ne a san da yake da rai. Misali yawun da ya fito daga gare shi bayan mutuwarsa, yawun da ya fito daga bakin mutum bayan mutuwarsa, ko majina ko sauransu, sai a yi hukunci da cewa najasa ne, amma in yana da rai ɗahirai ne, amma shi kansa dai jikinsa ba za a yi hukunci da cewa najasa ne ba. To
وكذا ميتة ما له نفس سائلة.
haka nan ko mushen duk wani abu wanda yake yana da jini nasa na kansa mai gudana, yana da jini mai gudana nasa na kansa, ba sha yake a jikin wani abu ba, to shi ma wannan mushensa najasa ne. To shi wannan haka yake, shi ne zance mashhuri a masaba cewa duk mushen abu wanda yake yana da jini nasa na kansa, to wannan najasa ne in ba banda mutum.
كالقلة.
Kal kamlati, ina misalin abin da yake mushensa najasa saboda yana da jini nasa na kansa, kamar kwarkwata. Mushen kwarkwata najasa ne, mushen kwarkwata najasa ne, Sai dai idan matsalar mutum bai sani ba ya sallah da kwarkwata matacciya a jikinsa, in dai ba yawa ta yi can ba, to ba komai, ba za a hukunci da cewa wato ya yi sallah da najasa sallarsa ta ɓaci ba. Ko da yake najasa ce, amma ta shiga cikin irin ma'afu anhu, abin da yake an yi rangwame daga gare shi. To bisa zance mafi bayyana, muƙabilinsa shine cewa muƙabilin wannan zancen mashhuri shine cewa mushen kwarkwata ba najasa ne ba, kar saboda cewa wa'yansu suna ganin ita asali kwarkwata ba ta da jini nata, sai dai wanda take tsotse a jikin wani abu, sai dai wanda take sha a jikin wani.
على المشهور.
To
والبرغوث في
ko haka ne kuma mushen kuɗin cizo, mushen kuɗin cizo shi ma najasa ne gurin Ibn al-Qassar, ɗaya daga cikin malaman masabar Imam Malik. To ya ce kuɗin cizo mushensa shi ma najasa ne.
وما أبوه من الحي
Haka nan kuma duk wani abu wanda yake an nisanta shi daga mai rai
أو الميت
ko aka nisanta shi daga matacce,
مما تهله الحياة
daga abin da rayuwa ke saukan masa, kamar ƙaho, in ya zama ƙahon wato wanda yake wajen a yanko shi jini ya fito, to wannan najasa ne, banda saman ƙahon wanda ta yi a yanke ya zamo shi mai dabbar mai ƙahon ba ta san an yanke ba ko ba ta ji zafi ba, to wannan ba najasa ba ne.
كالقرن
Amma wanda yake shi dabbar za ta ji zafi da yankewa, to wannan ya nuna cewa rayuwa tana ta saukar wannan ƙahon, juzu'in na ƙahon, to shi yasa wannan najasa ne.
والعدم
Sai dai idan ya zama dabbar yanka ta aka yi, in yanka dabbar aka yi, to wannan ƙahonta ko ai yana nan ɗahiri. Juzu'i na duk wani abu wanda yanka shi aka yi, to ai ɗahiri ne. Amma idan dai dabba tana da rai aka ciri ƙahon nata, ko bayan mutuwar ta ce ne aka ciri ƙahon, to najasa ne. Sai dai wanda yake za a cira ba ta ji zafi ba idan da a ce tana da rai. Wal azumi, ko ƙashi, ƙashi na mai rai shi ma najasa ne, ko kuma ƙashi na matacce shi ma najasa ne.
والظفر
Ko kuma farce, farce wanda yake jini yana fitowa yayin cire shi, to shi ma najasa ne.
والجلد
Haka nan fata, wato ita ma juz'in fata shi ma najasa ne, aka cire fatar mai rai ko kuma matacce, abin da yake ya riga ya mutu aka cire fatarsa, to duk najasa ne. Sai dai idan ya zama dabbar yanka ta aka yi, idan yanka ta aka yi wannan fatar ta yi ɗahira ce.
نجس.
Duk wannan najasa ne.
ولبن الميتة.
A nonon mushe, to kuma kamar a nan da aka ce abin da aka cira daga mere ko matacce a hukuncinsa najasa, in dai abin da rayuwa take saukan masa ne. Kamar a yanzu a zamanance sai zama akwai tambayar da za a yi kenan, tunda misali a yanzu an kai matsayin da yake akan ɗauki gaba ta wani a cira daga wani, ko mai rai ne ko kuma matacce, a dasa a jikin mai rai. To gashi an ce idan aka cira abinda aka cira daga mai rai ko daga matacce, in dai rayuwa na saukan masa, to ya zama najasa. To meye hukuncin irin wannan? To irin wannan abinda malamai sukan faɗa shine cewa akwai wata ƙa'ida da malaman fiqh sukan faɗa, shine cewa al-hukumu yaduru ma'al illati wujudan wa adama. Hukunci yana kewaye tare da illa. Idan akwai illa sai a ce akwai hukunci, idan an rasa illa sai a ce ba wannan hukuncin. Misali a nan da a dalili illar da ta sa, illar da ita ce ta sa aka ce abinda aka cire daga mere ko daga matacce ya zamo a najasa, to duban cewa rayuwa tana saukan masa, ana cire shi ya zamo ba rayuwa kenan. To ashe da a ce rayuwar za ta dawo gare shi, sai ya koma ne, sai ya koma ɗahiri. Abin da ya sa daman aka ce ya zamo najasa, zamowarsa da can abu ne wanda rayuwa ke jikinsa, amma yanzu kuma ya zamo ba rayuwa, aka ce ya zamo najasa saboda wannan illa. To idan kuma rayuwar fa ta dawo gare shi, shine masalan an dasa a jikin wani, aka ciri koda daga jikin wani, ba a dasa a jikin wani ba, a sannan sai a ɗauka ba rayuwa tana najasa. Amma in an dasa, saboda a nan ba wai za mu amfani da ma'anar rayuwa Ilimi ba a'a rayuwa wadda aka saba, wadda aka sani, kowa ya sani, ba wai ma'anar rayuwa wajen malamin kimiyya ko abin da ya kama da haka ba. Misali zai ce a jikin abin akwai haliya, akwai haliya, akwai cells, har yanzu wannan cells din suna motsi ko suna abin da aiki yasa shi a wajensa da rai. A'a, mu a wajen mu ai san bai da rai wannan, amma lokacin da aka mai a jikin mai rai ai ya zama ya koma kuma yana da rai kenan, yana da rai. Shi yasa za a yi hukunci ga wannan da cewa ya zama ya dawo ɗahiri yanda yake, ya dawo ɗahiri yanda yake. Shi yasa misalan ma aiko a masaba zancen da ya fi ƙarfi wajen malamai da yawa shine da a ce ruwa najasa za ta shiga masa ya zama ya jirkita, wani abu nasa ya sauya, ko launinsa ko ɗanɗanonsa ko warinsa. To daga baya aka ƙyale ruwan nan, ba wani abu aka ƙara masa ba komai ba, shi da kansa kuma sai ya dawo ya koma yanda yake. Sauya wannan da da ya samu ta zama ta tafi, ya koma yanda yake da, aka ce ya koma ɗahiri a wajen wasu malamai. Ko wanda mai mutasar yake faɗa, walau zala ta gayyirin najasati bi ghairi mutlaqin fasto sila tahuriya wa adamuha arjahu. Akwai wa'ansu wanda suka ce a har yanzu din dai ruwan yana nan bisa zamowarsa najasa, amma wa'ansu suka ce ai ya koma ɗahiri. Abin da ya sa dama aka ce najasa ne ai saboda wata siffa daga cikin sifofinsa ta sauya, misali warinsa ya sauya, ko launinsa ya sauya, ko ɗanɗanansa a baki ya sauya, shi yasa aka ce ya zamo najasa. To kuma sai ya zamo a hankali kuma ba tare da an ƙara wani ruwan a kai ba, ba tare da an komai ba, wannan sauyawar da ya da ya samu ta tafi, ya koma yadda da yake. Aka ce malamai da yawa suka ce ya koma ɗahiri, ya koma tsantsar kansa mai tsarkakewa. To shi ma wannan ai kamar hukuncin haka ne. Da can da aka cira daga mai rai, ko ta yi ma an cira ne daga matacce, yana matacce, amma aka sa kuma jikin mai rai ya kama aiki, ya koma mai rai kenan. Sai a ce ne tunda alhukum ya duru ma al'illati wujudan wa adaman, yanzu ya koma ɗahiri. To
Ruwan famfon ya shiga kamar wannan ke.
eh, kamar ruwan famfo ma ya shiga wannan idan ya zamo ya samu sauyawa, wanda za mu wa'yansu ma kamar wannan sun ce li'umumin balwa, sai a dubi haka, wato gamawar musiba, cewa so da yawa ukan zamo wani wajen ma samun ruwan ba na famfon ba yana da wuya, kuma na famfon wani lokacin sai ya zo kamar aji ya sauya. To masalan ai kamar a rijiya ta ƙauye, rijiya ta ƙauye cewa aka yi saboda an san ƙauye ba a raba su da bishiyoyi, ba a raba su da sussuka. Masalan idan ruwan rijiya da ƙauye ya zama ya sauya saboda yawan shigar ganyen bishiya ko kuma ƙaiƙayi, aka ce ba komai. In ji Ibn Rushd, wal asaru fi irin badiyati bihi ma al jawaz, yanda mai mutasar yake faɗa, rijiya ta ƙauye idan ya zama ruwan ciki ya sauya saboda yawan ganyen bishiya da ke faɗawa, wannan sai an rangwame saboda umumin balwa. Aka ce dole sai an sami wanda yake ganyen bai shiga ya sauya ba, sai ta yi a ta nema a garin nan a rasa, sai ta yi a ta nema a rasa, ya zama koko a samu da kyar, a samu da kyar. Shi ko addini ya zo ne da ɗauke wahala in ya zama ta huce ta al'ada. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. To
Shi wannan ruwan famfon na abin da ke domin idan da za a duba da wato.
To cewa da can yanda yake musamman kamar na dam dam da makamancin su wanda za a ga ya tafi, ai haka ne, cewa ba za a dubi yanzu yanda yake kawai za a duba, ba za a dubi asalin cewa ga ya taho ba, cewa dai a yanzu sufofinsa gaba ɗaya ba wanda yake za a ce ya sauya. To da wannan za a yi isina, da wannan za a yi isina. To a haka nan farce
والسفر والجلد نجس.
ba ka koma ba ne da fata, duk wannan najasa ne in ya zama an cire daga mai rai ko an cire daga matacce. To nono Nono wanda ya fito daga jikin mushe ko daga jikin mushen mutum ne, mace ce ta mutu ba mutuwarta nono ya zubo daga gare ta, ko kuma dabba ce bayan ta mutu nono ya fito daga gare ta.
ومحرم الأكل.
Da kuma duk wata dabba wadda yake an haramta cin namanta ko da tana da rai, kamar nonon jaka ko nonon alfadari ko nonon gobiya.
كالخنزير.
Kamar alhinzir, nonon macen alade.
والأتان.
Ko kuma jaka, nonon jaka.
وبر الجلالة.
Ko kuma nonon duk wata dabba da take cin najasa.
ورجيئها.
Haka nan tarosan duk wata dabba da ke cin najasa, to duk wannan ya zama najasa, duk wannan najasa ne. Ya gabata gare mu a baya cewa nonon mutum wannan ɗahiri ne, kuma nonon duk wata dabba wadda aka halatta cin namanta in dai tana da rai to shi ma ɗahiri ne. Amma in ya zama ta mutu kenan, to wannan nonon nata ya zama najasa. Tinkiya ta mutu, bayan mutuwarta sai ga nono ya fito daga gare ta, ko aka tatsi nonon, to wannan nonon najasa ne. Ko akuya ta mutu ko saniya, to bayan mutuwar ta nonon da ya fito daga gare ta najasa ne. Haka kuma dabba duk da aka haramta cin namanta, to ko da tana da rai aka tatsi nononta ko nonon da ya fito daga gare ta, wannan duk najasa ne. To
وهي كل حيوان
abin da ake nufi da jalala ita ce duk wata dabba da take amfani da najasa, ya sami najasata da ke cin najasa, duk wata dabba da ke cin najasa nonanta ya zama najasa, ko da wadda aka halatta cin namanta ne, ko da wadda aka halatta cin namanta ne, amma namanta wannan ɗahiri ne, namanta wannan ɗahiri ne ba najasa ba.
يستعمل النجاسة. والبول.
Haka nan kuma bawali.
والأجرة.
Haka nan taroso daga mutum, to duk najasa ne, bawalin mutum najasa ne, haka nan taroson mutum najasa ne.
من الآدم. غير فضالة الأنبياء.
Amma banda abin da ya fito daga annabawa alaihi salatu wassalam, to wannan ɗahiri ne. Da abin da ya fito daga annabawa alaihi salatu wassalam, wannan ɗahiri ne.
وإن محرم الأكل.
Haka nan kuma bawali da taroso daga duk wata dabba ko wani abu mai rai wanda aka haramta cin namansa, to shi ma najasa ne.
ومكرونه.
Ko kuma abin da aka karhanta cin namansa, wato wanda aka haramta cin namansa kamar jaki ko alfadari ko doki ko kuma wa alade ko kare masala, da wanda yake a bisa kauli da cewa cin naman kare haramun ne, shi akwai kauli biyu, ko akwai cewa haramun ne shi ya fi shora, akwai kuma cewa karahiya ne. Da kuma wanda yake abin karhanta cin namansa kamar kashin kura. Kura ita ba a haramta cin namanta ba mu a masaba zancen da ya fi shora, sai dai karahiya ne cin naman nata. To yanzu kashinta da fitsarinta duk najasa ne, ko kashin zaki ko fitsarinsa, ko kamar siyaki ko damusa, duk wannan cin naman su karahiya ne. To kamar zakoki
كالسبب. والذئب.
ko kamar kura.
والقين.
Haka nan kuma sirkani, wato jini wanda ya kume ya koma kamar ruwa.
والسبيل.
Da kuma farar mugunya, wurin da ya kume ya zama fari, to shi ma najasa ne.
ودم المسفوح.
Haka nan duk wani jini wanda zub da shi aka yi, to shi ma najasa ne.
من الآدمي.
Daga mutum ko waninsa.
أو غيره. والقي المتغير عن حالة الطعام.
Haka nan kuma amai wanda yake ya sauya daga halin abinci. In mutum ya ci abinci ko kuma wata dabba ta ci abinci ta amayar da shi yadda ta ci, wannan abin da ta amayar ɗin ba najasa ba ne. Amma idan mutum ya yi amai ko wata dabba ta yi amai ya zama aman ba kamar siffar abinci ba ya sauya, to wannan ya zama najasa, wannan abin da ya mayar ɗin ya zama najasa. To
والمسكر كالخمر.
haka nan kuma duk wani abu mai sa maye kamar giya masalan, to duk najasa ne. Duk wani abu mai sa maye to shi ma najasa ne kamar giya. To Rahmanir Rahim.
فصل.
To faslun, wannan fasali ne.
يوفى أن يسير الدم.
A wannan fasalin za a yi bayani ne akan wani nau'o'i na najasa.
Wadda yake an yi rangwame daga gare su, duk da cewa najasa ne, ba wai ba najasa ba ne, amma kuma an yi rangwame daga gare su saboda me? Saboda duban ƙa'ida ta cewa duk abu wanda yake zai wuyatar gabawa sai ya zamo Allah ya yi masa rangwame a kai. Shi yasa akwai aya ta ƙur'ani wadda ba ita kaɗai ba ma, akwai wasu ayoyin wanda yake sun zo da ma'anarta, ita ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah subhanahu wata'ala bai sanya muku kunci ba ko nauyi a cikin addini. To saboda wannan sai ya zamo duk abin da yake kiyaye shi ko kula daga gare shi yana da wuya, aka ce an yi rangwame daga gare shi. To shi ne a wannan fasalin za a lissafa wa'yansu abubuwa daga abin da yake an yi rangwame daga gare shi na fannin najasa. Ba wai cewa aka yi ba najasa ne ba, yana nan a zamowarsa najasa, to amma kuma an yi wa mutum rangwame don ya yi sallah da wannan ba kome, ko ya iya yin sallah da wannan ba kome. Ya ce rufa an yi rangwame an yasirin dani daga jini wanda yake ɗan ƙanƙani, wato wannan min irafati sifati lil mawsufi an dani yasiri ne, daga jini wanda yake ƙanƙani, shine wanda zai bayaninsa
مطلقا.
a bisa wawaitawa jinin, wato zubar da shi aka yi ko ba zubarwa aka yi ba, na mutum ne ko ba na mutum ba, ko na menene dai, inda ya zama kankani ne kaɗan ne, to an yi rangwame ya iya yin sallah da shi kamar a jikin yana tufafinsa.
أعني سواء كان دم حيض
A ina nufin daidai jinin ya kasance jinin haira ne ko jinin biki ne, jinin haira ne ya taɓa jikin tufafin mace, ko jinin biki ne ya taɓa tufafinta, ko jinin mushe ne, ko jinin mushe ne, ko jinin dabbar da yake an yanka, ko jinin da yake ya fito daga jikinsa ne haka na miki da makamancinsa, to duk dai an yi masa rangwame in dai kaɗan ne, wanda nan gaba za a faɗi menene haddin wanda yake kaɗan ɗin.
أو نفاس أو ميتة رآه في الصلاة.
Ra'ahu ya ga jinin fi salati yana cikin sallah ne, au harijaha, ko yana wajiyar sallah, ko da bai riga ya fara sallah ba ya ga wannan jinin a tufafinsa, to an masa rangwame ba sai ya wanke ba, ya iya yin sallah da wannan tufafin, ba ce sai ya cire wannan tufafin ya nemo wani ba, an masa rangwame. Kuma yadda ake faɗa, inna Allah ta'ala yuhibbu an tuta ruhasuhu, Allah subhanahu wata'ala yana son a aikata abin da yake yayin ruhusa a ciki. Shi yasa dan ya ga jinin ɗan kaɗan a tufafinsa kafin ya fara sallah, ba wata bajinta ba ce ya ce shi lalle bara ya tuɓe wannan tufafin sai ya ɗauko tufafin da ba wani jini a jikinsa. A'a, saboda in yi haka kamar ya kau da kai ne daga ruhusar da aka ce an masa, cewa aka yi an masa rangwame, shikenan, tunda an masa rangwame ya sallar haka. To
من جسده
daga a jikinsa ne ya ga jinin
أو غيره.
koko daga wani jikinsa kamar a tufarsa koko a wajen da zai sallah, to duk dai an masa rangwame.
ويسير القيه.
Hakanan kuma an yi rangwame daga ƙanƙanin sirkani. Ma'ana sirkani shine ruwa na ƙurji wanda ya fita daga launin jini, shi ko bai gama fari gaba ɗaya ba, bai koma farar mugunya ba, to wannan shi ake ce da shi ƙaihu. Wato ya fita daga launinsa na jini ya fara tsinkewa, ya bai koma kuma ya sake kauri ba. To hakanan an yi rangwame daga farar mugunya, an yi rangwame daga ƙanƙanin farar mugunya, shine ruwan da yake ya kulle ya koma fari.
والسديد.
To shi ma dan ya fito ya taɓa tufafinsa ko jikinsa ko inda zai sallah, in dai kaɗan ne an masa rangwame ba sai ya wanke ba, ya yi sallah haka.
واليسير
Abin da ake kira ya siru, abin da ake kira kaɗan a nan,
ما دون الدرهم.
a nan ba cewa aka yi sai kai abin da kake gani shine kaɗan ba, a'a, tsayawa aka yi aka iyakance, domin abin da wani zai ɗauka kaɗan ne wani ba zai ɗauka kaɗan ne ba. Shi yasa ba a mai da iyakancewar ga fahimtar ka ba, saboda ta yi fahimtar ka ya zama ta saba da ta wani.
Abinda za ka ga ya yi yawa ƙwarai, wani sai ce wannan dan wannan menene, dan wannan menene. Wani ta yana da matuƙar kyama, wani kuma bai da damuwa da irin wannan. To shi yasa sai shari'a ta tsaya ta fidda me ake nufi da kaɗan ɗin. Wanne siru abinda ake nufi da kaɗan a nan ma duna dirhami, shine wanda faɗinsa bai kai kamar faɗin dirhami ba.
والمراد بالدرهم
Abinda ake nufi da dirhami a nan ba wai na kuɗi ba.
البغلي.
Dirhami bagali, dirhami bagali, wato na alfadari, na jikin ƙafa alfadari.
أي الدائرة التي
Ai kewayo wannan takunu da take kasancewa a cikin ƙafa daga alfadari.
في باطن الذراع من البغل. وعن أثر الدماء.
To inda ya faɗin jinin bai fi wannan da'irar ba, to an yi rangwame daga gare shi, ya zama bai fi faɗin wannan da'irar ba. Malamai da suna kamantawa kamar faɗin tauro irin na da. To idan dai zama jinin bai fi faɗin haka ba, to an masa rangwame, ba sai ya wanke ba, ba sai ya wanke ba, ya yi sallah da shi. Wa an asari dummali, haka nan kuma an yi rangwame daga gurbin kurji, ya zama kurji ne a jikinsa sai ya fashe, ya zama ruwa na fitowa. To bakin kurjin nan tunda da mashakka ƙwarai a ce koyaushe sai ya tabbatar ba wani ruwa a wajen, tunda ko ya wanke yana cikin wankewa ma wani yana fitowa. To shi yasa aka ce an yi rangwame daga gare shi.
إذا لم ينكر.
Idan dai ba matso shi aka yi ba, idan matso shi aka yi wannan sai ya matse shi ya wanke shi kenan. Amma idan ya zama shi da kansa ne yake fitowa, yake zub da ruwa, to wannan shine aka ce iyaka gefensa wannan an yi rangwame, ba sai ya wanke ba.
أي لم يؤسر.
Ai ba a matso shi ba, shine ma'anar yunka ɗin.
وعن دم البراكيس.
Hakanan kuma an yi rangwame daga jinin kuɗin cizo. An yi rangwame daga jinin kuɗin cizo don kuɗin cizo ya amaye masa da jini a jiki, ko ya mace a jikin tufafinsa, ya zama ya fashe, jinin ya taɓa tufafinsa ko ya taɓa jikinsa, to duk an yi rangwame.
وطيب المدر.
Amma fa idan ya zamo bai yi muni ba, idan ya yi muni ƙwarai a jikin tufafinsa, to a sannan ana neman sa sai da ya wanke, ana neman sa cewa ya wanke. Malamai suka ce haddin munin nasa shine zamo zai ji kunyar ya sa wannan rigar a cikin sa'o'insa, saboda jinin kuɗin cizon ya yi yawa a jikinta, zai ji kunyar ya sa. To wannan ya zamo ya yi yawa kenan, ana neman sa da ya wanke. Amma idan bai yawa ba, wannan an yi masa rangwame yadda aka faɗa. To wa'an Hakanan an yi rangwame daga taɓar ruwan sama, taɓo wanda ruwan sama ne ya haddasa shi, ya zama waje akwai najasa, sai aka yi ruwan sama ya sauka a wajen, ya haɗa da najasar, duk ta kwaɓe a wajen.
ودين المدر.
To don wannan taɓan da yake ya kwaɓe da najasar ya taɓa tufafinsa, ba lalle ne sai ya wanke ba, an masa rangwame ya sallah haka.
وإن كانت العذرة فيه.
Ko da ga taroso ana gani a cikin taɓan, in dai ya zamo ta cuɗanya da taɓan, to ya zamo taɓan ne ya taɓa tufafinsa, ba za a ce lalle sai ya wanke ba, an masa rangwame.
إلا أن تكون النجاسة غالبة.
Sai ko idan najasar ta zamo ta furin jaye, ya zamo idan da rabewa za a yi cewa za a yi a ware da ainihin taɓan da kuma najasar, to najasar ta fi yawa, to a wannan halin ba a yi rangwame ba. Ko da yake yadda mai motarsa yake faɗa, zahirin mudawwana dai an masa rangwame, la in galabat wa zahiruha al'afu, zahirin mudawwana an masa rangwame ko da inda yake najasar ta fi ainihin taɓan yawa. A zahirin mudawwana, wato wannan ƙaidi ne na sashen malamai da yawa ita mudawwana. To
أو يكون لها عين قائمة.
ko kuma ya zamo ita najasar tana da aini ƙa'imi, ya zamo to wannan ainin nata ne ya taɓa tufafinsa, to wannan wajibi ne sai ya wanke.
Ba taɓan ba ne da yake ya cuɗanya da najasar ya taɓa tufafinsa, a ainihin ita najasar ce ta taɓa tufafinsa, to a wannan halin sai ya wanke. To alhamdulillah. Irin yadda cewa ake aiki da wata ƙa'ida, akwai wata ƙa'ida babba ta fiƙihu wadda aka ce zara al'amuru ittasa, in lamari ya zama ya yi kunci to sai kuma ya dawo a buɗa shi. Najasa an ce lalle a kiyaye ta, to amma akwai lokacin kuma da zai zamo kamar bin mutum take, don kamar inda yake ake da taɓo ga damuna ta zo, ruwa ya zama ruwa zai iya taɓon zai iya cuɗanya da najasa, kuma bawa ba makawa zai buƙaci ya fito. Idan aka ce dole sai ya wanke da zarar ya taɓa shi, sai ya zama ya bayi zuwa mashakka. Shi ko an faɗa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la nukallifu nafsan illa wus'aha wa la nukallifu nafsan illa wus'aha. Shi yasa yana daga irin wannan ma kamar gezar tufafin mace, mace ta tsawaita tufafinta don sutura, to idan ya zama gezar tufafin na jan ƙasa sai ta ja ta akan najasa, daga baya kuma ta ci gaba da janta dai akan ƙasar dai har ya zamo najasar waccan duk ta gama fita, to an mata rangwame ba sai ta wanke tufafin nan nata ba. Haka nan ma a takalmin da yake aka taka najasa da shi, shi ma aka ci gaba da tafiya har ya zama najasar ta fita saboda yawan takawa, ba sai lalle an wanke ba, wannan takalmin za a yi hukunci da cewa ya zamo ɗahiri. Haka nan ma a wato kafa wadda yake ta taka najasa, shi ma wato za ta tsarkaka da abin da ta taka daga ba, inda an najasa ya gama fita, ba sai lalle an sa ruwa an wanke ba. Duk wannan yana daga rangwame ne. Wa rijilin bullat ya murani bi najisin yabisin ya duhurani bima ba'dahu. To ne zama najasar da ya taka busasshiya ce ba wadda take ɗanya ba, to abin da ya taka daga baya ya tsarkake. To
Na ce shi ma kamar sauro, rashin sa ne yasa ba a kashi ba wancan lokacin, ko kuwa duk za a haɗa hukuncin sa na
ne a duk hukuncin su da, duk hukuncin su da, ai kowanne a cikin abin da ake nema ake duba mashakkar wahala. To dai zama inda yake suke da shi ne, ai shi ma a ce din sai an wanke, har ma wani lokacin ai ya fi wuyar wankewan ma daga kuɗin na kuɗin cizon, tunda shi ya fi yawan zub da jinin ma fiye da kuɗin cizon. Shi yasa har ma ya ma fi cancanta da a ce shi an yi rangwame a kansa. Tun da dai asali duban wuyan ne, wa ufiya amma ya asuru, yadda mai motarsa ya kawo, an yi rangwame daga duk abin da yake gusar da shi yake da wuya. To ba a yi masa rangwame a cikin ya ja tufafi a ƙasa ba, a ƙasa ba. Namiji ba a yi masa rangwame a cikin ya ja tufafinsa a ƙasa ba, shi yasa shi wannan hukuncinsa ba makawa sai ya wanke, domin ya yi abin da yake ba a yi masa izini ba ne ya taɓa. Ita mace domin an mata izini ne, an ce ta suturce ɗin yadda idan ta saki tufafin nata don ta rufe bayan kafarta daidai ne da ita, saboda ana neman suturar gare ta. Shi ko namiji ba wannan ne hukuncinsa ba. Shi yasa in ya sake har ya zama ya ja ƙasa, har ya zama ya ja najasa, ba za a ce an masa afuwa ba. To hukun wato tajibu izalatun najasati, a gusar da najasa wajibi ne. Haka gusar da najasa na wajaba an saubil musalli, daga tufafin mai sallah. Tufafin mai sallah wajibi ne ya zamo tufafin mai sallah ba najasa a jikinsa.
وغيره.
Hakanan kuma wajibi ne gusar da najasa daga jikin mai sallah. Jikin wanda zai sallah wajibi ne ya zamo ba najasa.
ومكانه.
Hakanan kuma wurin da zai sallah, inda duk za a yi sallah wajibi ne wajen ya zamo ba najasa. Amma nan da aka ce wajen da za a yi sallah, wa huwa ma
وهو ما تماسه أعضاؤه.
shi ne gurin da gaɓoɓinsa ke taɓawa. Ba ana nufin gaba ɗaya wajen da zai sallah wajibi ne zamo tsarkakakke ba, a'a, haka shi ya fi. Amma inda yake tsarkinsa yake wajibi gaba ɗaya shi ne ainihin inda gaɓarsa za ta taɓa, inda gaɓarsa za ta, shi ne sallah, inda gaɓarsa za ta taɓa Wannan wajen shine yake wajibi ya zamo tsarkakakke, kar ya zamo akwai najasa, kamar inda tafin kafarsa zai taɓa, zai tsaya a kai wakacin da yake tsaye, ko wakacin ruku'u, ko kuma wakacin da ya sujada, inda zai ɗora gwiwar ƙafarsa da inda zai ɗora tafin hannunsa da inda zai ɗora goshinsa da inda zai ɗora hancinsa, to wa'annan guraren wajibi ne su zamo tsarkakakku. Da zai zamo ya yi sallah da wani abu daga cikin wannan da najasa, sai ya zamo a ce ya yi sallah da najasa. Amma da kamar masalan wakacin da yake tsayen nan, ƙarƙashin ƙafarsa duk tsarkakakke ne, amma tsakani a to wannan najasa ta tsakanin bata cuci sallarsa ba, ko da dai ba haka aka so ba, ba haka aka so ba, an so gaba ɗayan wajen ya zama tsarkakakke, amma wannan abin da ke tsakanin wannan ƙafar tasa da wannan ya zamo a wajen akwai najasa, amma har ya gama sallah bai taɓa wannan najasar ba. Idan haka ɗin zai yiwu, to sai ya zamo sallar tasa za a yi kunci da cewa ta inganta. Shi yasa inda yake wajibi ya zama tsarkakakke sai inda gabarsa take tabawa, shine wa mata masuhu a ra'uhu, shine gurin da gaba take tabawa.
إذا كان ذاكرا لها.
Idan fa inda gusar da najasa yake wajibi, idan ya zamo shine sallar yana tunace da ita, idan ya mance kuwa to wannan a sannan ba wajiba ba ce.
قادرا على إزالتها.
Kuma ya zama yana da ikon gusar da ita, yana da abin da zai wanke ta, ko kuma misalan in tufafi ne, ko da bai da ruwan da zai wanke tufafin nan mai najasar, to yana da wani tufafin da zai iya cire wannan ya sa wancan wanda yake ɗahir. To a sannan ne gusar da najasa yake wajibi a kansa, a sannan ne lalle ya tabbatar bai sallah da najasa ba.
بالماء المطلق.
A ita ko najasa ana gusar da ita ne da ruwa wanda yake mutlaki, da ruwa wanda ake kiransa ruwa sak, wato wanda wani abu bai jirkita ɗaya daga cikin sufofinsa uku ba, ko launinsa ko ɗanɗanansa ko warinsa.
فلو أزالها بغيره.
Da a ce zai gusar da najasa da ruwan da yake ba mutlaki ba, ruwan da yake wani abu a cikin sufofinsa ya sauya, sai ya zamo da wannan ruwan ne ya wanke najasa har najasa ta fita.
وصلى.
Yi sallah da wannan tufafin, ko yi sallah da jikinsa haka, ko yi sallah a wannan wajen a haka,
لم تصح صلاته.
to da sallarsa bata inganta ba, saboda sharaɗin gusar da najasar ya zamo da ruwa tsatsarka, ba a gusar da najasa sai da ruwan da yake mutlaki.
وإذا سقط نجاسة.
Idan najasa ta faɗo, idan najasa ta faɗo
على المصلي.
bisa wanda yake sallah alhali yana cikin sallah, yana cikin sallah sai najasa ta zubo masa aka ko a jikin tufafi,
وهو في الصلاة. بطلت صلاته.
to sallarsa ta ɓaci, amma fa da sharaɗin ya zamo akwai yalwar wakaci. Da a ce babu yalwar wakaci, kamar da a ce a sannan zai yanke sallar ya ce bara sai ya wanke najasar sannan ya sallar, zai zamo har wakacin sallar ya fita, to a wannan halin sallarsa ba ta ɓaci, sallarsa ba za ta ɓaci ba, saboda ba a jinkirta sallah saboda tsarkin najasa a har ya zamo an yi ta a wajiyar wakacinta. Ba a jirkinta sallah don a tsarkaka daga najasa, jirkinta wadda za ta bayu zuwa cewa ita sallar nan a yi ta a wajiyar wakacinta. To
وكذا إذا ذكر وهو في الصلاة أن بصوته
anna aw badanihi aw makanihi najasatan, najasatan. Haka nan idan ya tuna anna najasatan, cewa najasa, najasatan din shine sunan anna, akwai shi a bisobihi a tufafinsa, yana cikin sallah sai ya tuna ashe tufafinsa da najasa, to shi ma sallar tasa ta ɓaci, amma shi ma da sharaɗin da aka ambata a baya, ya zamo akwai abin da zai wanke tufafin nasa, ya zamo kuma akwai yalwar lokaci. Idan ya zamo ba abin da zai wanke tufafin nasa, ko ya yanke sallar sai dai ya zauna haka ba sallar, to sai ya ci gaba da sallar haka. Yanda can ne Ahalari yake faɗa, Wala yajuzu tahiru salati li adami dahara wa man fa'ala zalika faqad asa rabbahu. Au a badanihi, ko ya tuna cewa akwai najasa a jikinsa yana cikin sallah, to shi ma sallah tasa ta ɓaci, amma da sharaɗin ya zama akwai abin da zai wanke najasan nan da shi, kuma ya zama akwai yalwar lokaci. Idan ba abin da zai wanke najasar da shi, ko akwai amma ba yalwar lokaci, in ya ce bara ya tsaya ya wanke tufafinsa sai wakacin ya fita, ya zama ya yi sallar a wajen wakaci, to a sannan sai ya bar wanke jikin nasa ya yi sallar haka, ya ƙarasa sallar tasa haka. Au makanihi, ko ya tuna cewa akwai najasa a inda yake yin sallah, shi ma sallar ta ɓaci, amma da waɗannan sharuɗan da aka ambata guda biyu, akwai ya zama akwai abin da zai wanke wajen, ko akwai yalwar wajen, ba shi kenan ba, zai iya matsawa wani waje inda yake ɗahiri kuma ya zama akwai yalwar lokaci. To
وإذا كان المكان نجسا.
idan waje ya zamo akwai najasa a wajen,
وجعل عليه ساترا.
ya sanya tufafi mai suturcewa akan wajen da yake da najasa,
طاهرا.
wanda yake tsatsarka, tufafin wanda ya ɗora akan najasa tsatsarka ne, ya zamo kuma mai kauri ne.
كثيفا. بمثلثة.
Kasifan ɗin ana faɗarsa da cami ‘ya'ya uku, ai mai kauri,
أي ثخينا. جازت الصلاة عليه.
to yin sallah a kai ya halatta a bisa wawaitawa, wato ga mara lafiya ko mai lafiya.
مطلقا. أعني للمريض.
Ina nufin ga wanda yake maras lafiya ko wanda yake lafiyayye, ko da lafiyayye ne ya iya ɗaura tufafi mai kauri kamar darduma ko abin da ya kama da haka mai kauri akan wajen da yake da najasa, ya sallah a kai, ya sallah a kai ba komai. Amma abin da ake buƙata kai ya zama fa yana motsa najasa, kai ya zama yadda yake sallar ya zama najasa tana motsawa. To
على ما رجحه ابن يونس.
bisa abin da Ibn Yunus ya rinjayar da shi. Ibn Yunus yana cikin manyan malaman masabar Imamu Malik waɗanda yake sun zo daga baya. Shi Ibn Yunus wato an yi shi ne a Sikiliya, mutumin Sikiliya ne, a ƙasar da a yanzu ɓangare ne ko jiha ce a cikin ƙasar Italy. Akwai sanda ta zauna a ƙarƙashin musulmi, ta daɗe a ƙarƙashin daular musulunci wajen kusan shekara 350 ta yi a cikin daular musulunci, har an samu manyan malamai a wajen. Shi wannan Ibn Yunus ɗin mutumin wajen ne, shi yasa akan ce da shi Sikiliyi. Wato ya wafati hijira na da shekara 451, 451 sanda ya wafati, kusan kamar shekara 900 kenan, kamar wajen shekara 976 da wafatinsa a yau. To alhamdulillah. A nan da aka ce ai wakaci mutari ake nufi, wakaci mutari ake nufi. To Rahmanir Rahim. To fasalin wannan fasali ne, farillan alwala bakwai ne, wato za a haɗa cikin ambatan alwala da rukunanta da abin da yake sunnoninta da mustahabbanta. Alwala dai abu ne wanda yake muhimmi a addini, yanda yake Qur'ani ya faɗa mana cewa duk wanda yake nufin ya sallah to ya fara yin alwala. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa Allah subhanahu wata'ala ba karɓar sallar ɗayan ku idan ya kari sai idan ya yi alwala, sai idan ya yi alwala bayan ya yi kari. Shi yasa yake wajibi a tsaya a kula da alwala, a sanya shari'a ta ajiye ya addini ya tsara yadda za a yi alwala, a bi tsarin na addini, domin sallah ba za ta yiwu ba sai da alwala. Sallah ba za ta yi ba sai da alwala, sai dai wanda kawai bai da ikon ya zo da alwala, ya zama yana da rashin lafiya ko ya rasa ruwan, to shine kawai za a ce ya taimama, amma in ba haka ba asali alwala ba a yin sallah ba da alwala ba. To wannan fasali ne a fara'ir wuru'i, farillan alwala guda bakwai ne, wato a cikinsu akwai guda huɗu.
Wanda baki ɗayan malaman musulunci sun gama akan zamo wasu farilla, su ne wa'inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin Qur'ani a ayar: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. To su wa'annan guda huɗu, wanda wanke fuska da wanke hannaye zuwa murfaƙi da shafar kai da wanke kafafu, baki ɗayan malaman musulunci sun gama akan cewa farillai ne na alwala. To akwai kuma waɗansu wanda wasu malaman da yawa su tafi kan cewa farilla ne, wasu ko suka ce a iyaka farillar iyaka wanda aka faɗa a Ƙur'ani, abinda duk ya daɗe bisa wannan to sai dai ya zama wajibi kenan wajen waɗanda suka ce akwai bambanci tsakanin farilla da wajibi, ko ya zama sunna. To na farko, farilla ta farko, niyya.
الأولى النية.
Niyya, abinda yasa shi a nan ya fara da ambatan niyya duk da cewa akwai saɓani a kanta, domin wa'yansu sun tafi zuwa cewa ita niyya farilla ce a alwala, wasu malaman ko suka ce a fahimta su niyya ba farilla ce a alwala ba. A masabar mu dai, masabar Imam Malik da kuma masabar Imam Shafi da masabar Imam Ahmad, niyya wato farilla ce a cikin alwala, saboda hadisin, umumin hadisin innamal a'malu binniyati. To al'amal a ciki alwala ta shiga, tunda jam'i ne wanda yake aka yi ta'arifin sa da al. Jam'i suna ne yake jam'i kuma zama an yi ta'arifin sa da al yana nuna umumi, ashe duk wani aiki sai da niyya. Alwala kenan ta shiga. Wal jam'u za irafatin aw alwala ahada lahu wa qila laysa musjala, wanda Suyudi yake faɗa a cikin Kawkabus Sadi cewa jam'i ya zama an ya sami irafa ko ya samu al wadda take ba ahadiyya ba, to zai ɗauki umumi. Nan ko cewa aka yi innamal a'malu, ko aka riwayar al'amalu bin niyyat, da aiki ana isnan niyya. To abin da yasa fara da niyya shi a nan, tare da cewa misalan Hanafiyawa su a wajen su suka ce niyya ba farilla ba ce a alwala, a niyya a wajen su ba farilla ce ba a alwala. Shi yasa a wajen su misalan da mutum zai shiga cikin ruwa ko ana ruwan sama sai ya bi ta ciki, wani ko ya cuɗa fuskarsa haka, hannunsa ma ko da ma bai cuɗa.